Ga labaran ƙarshen mako daga Dala 360 tare da ni Sadiya Abdulrahman Ibrahim. A makon da ya wuce kun ji cewa ƙungiyar Rifan Vanguard na jam'iyyar PDP a ranar Alhamis ta jagoranci dubban matasa zuwa hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja, inda suka buƙaci shugaban jam'iyyar, Ambasada Iliya Damagum, ya yi murabus cikin gaggawa. Matasan, waɗanda suka yi wa hedikwatar jam'iyyar ƙawanya a gaban taron Majalisar Tattalin Arziki ta Ƙasa (NEC) da ta shirya, sun kuma buƙaci hukumar ta sanya wa ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike takunkumi bisa zargin cin hanci da rashawa. Mai gabatar da shirin na PDD, Usman Sa'id, ya ce Damagum da Wike sun gurgunta ƙoƙarinmu tare da kawo cikas ga wanzuwarmu a matsayin babbar 'yan adawa. Muna yabawa tsohon shugabanmu na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu bisa nuna goyon baya da ƙaunar jam'iyyarmu ta hanyar janye duk wasu ƙararraki da ake yi wa jam'iyyar a kotu, inji shi. Ayyukan nasa sun share fagen ci gaba da babbar jam'iyyarmu don tsarkake mana mutuncinmu da dawo da martabar shugabancinmu. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta gurfanar da mutum 104 da ake zargi 'yan daba ne a gaban wata kotu da ke unguwar Nomansland. An kama mutanen a wuraren hawan bikin sallah da ake yi a masarautar Kano duk shekara a bukukuwan sallah. Kakakin rundunar SP Abdullahi Kiyawa ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook, inda ya ce ana zargin mutanen da laifukan daba da riƙe makamai da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kiyawa ya ce an kama mutanen ne bayan binciken da aka yi a sashen binciken manyan laifuka na rundunar, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar SP Muhammad Hussein Gumel ya umarta. A baya-bayan nan ma rundunar 'yan sandan ta Kano ta kama wasu da ta ce 'yan daba ne waɗanda kuma suke addabar unguwar Ɗorayi. Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna ta Ƙasa (NAFDAC) ta haramta amfani da sabulun Dex Luxury saboda illarsa ga lafiyar ɗan adam. NAFDAC ta bayyana cewa sabulun na Dex Luxury na ɗauke da sinadarin metapropional wanda ke illatar ga yaran da ke ciki da kuma ƙwayoyin halittar ɗan adam. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar 14 ga watan Afrilu a shafinta na X, inda ta ce ta haramta amfani da sayar da wannan sabulu a faɗin Najeriya. Ta ƙara da cewa ta dakatar da sabulun Dex Luxury Bar, wato No. 6 Mystic Flower, kamar yadda Tarayyar Turai (EU) ta haramta. EU ta bayyana cewa sabulun, wanda ake yi a ƙasar Turkiyya, na ɗauke da BMHCA, wani sinadari da aka haramta amfani da shi a cikin kayan kwalliya saboda yana iya janyo cutarwa ga fata da kuma tsarin haihuwa. NAFDAC ta ce a yanzu haka wannan sabulu baya cikin jerin kayayyakin da ta sahale a shigo da su Najeriya. Kuna sauraron labaran ƙarshen mako ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. A makon da ya wuce kun ji cewa rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta sanar da bayyana damuwa kan zargin sata da ake yi wa wasu jami'an ta biyu a matatar mai ta Dangote da ke jihar Legas. Wannan aika-aika, wadda dakarun sa-kai da jami'an tsaro masu zaman kansu da ke aiki a matatar man suka daƙile, abu ne da ba za a amince da shi ba kuma abin takaici ne matuƙa, don haka baya wakiltar ɗa'a da ƙimar rundunar soji, in ji sanarwar da mai magana da yawun rundunar sojin ƙasa na Najeriya, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar a wannan rana. Ta ce tuni aka gano waɗanda ake zargin kuma ana tsare da su a yanzu haka. Binciken farko ya bayyana cewa wani ɗan kwangila ne da aka bayyana sunansa da Mr. Smart ya ɗauki hayar mutane biyu, wanda ya yi iƙirarin cewa yana so ne ya ƙwato wasu igiyoyin silke da ya bari a harabar matatar. Su sojoji ba su sani ba, da ɗan kwangilar ya gani za a samu matsala a lokacin da suke tunkarar wajen binciken na matatar, sai ya ɗauki uzuri ya fice daga motar ya bar su a wajen. A cewar sanarwar, rundunar ta ce ana ci gaba da bincike don gano da tabbatar da cikakken laifin sojojin da aka kama.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran makon. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai kuma wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sa ni da ku, sai ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.